Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Gudun aure, kashi na 39. Ya fita sallah azahar, bai dawo ba, ya bar wayoyinsa a ɗakina. Ana ta kira, na shiga ɗakin a daidai lokacin da wani kiran ya sake shigowa. Na ɗauki waya na duba, sunan Hadiza ne yake yawo. Cike da mamaki nake bin sunan da kallo. To kai tsaye dai ba zan yanke hukunci cewa Hadiza gidanmu ba ce, tunda mutum ne na mutane, akwai ma'aikata mata da suke masa aiki mabambanta, har da ƙwarori. Baya da za a yi na ɗaga wayar tunda akwai tsaro, sai na ajiye har ta katse, wani kiran ya sake shigowa. Aƙalla akan idona sai da aka kira su kusan shida kafin aka haƙura. Ya shigo a gurguje yana faɗin, ban san me mutane suka zama ba akan wannan duniyar. Ba ni da lokacin da zan ɓata akan yin jawabi dangane da Sammani. Abin da suka samu na shaci faɗi ya ishe su. Babu wata gidan jarida da zan tsaya ɓata lokacina a kansa. Na ce, wani abin ne ya faru kuma? Ya zauna a gaban abincin da na shirya masa yana cewa, sun ankara da ni ne duk da na rufe fuskata da takunkumi. Yanzu bakin gate ɗin gidan nan a cike yake da manema labarai da mabukata. Gabana na ɗan buga, na ce, akan me suke neman labari kuma? Dangane da abin da ya faru mana tsakanina da Alhaji Sammani suke neman jin ta bakina. Na ce, ka ja bakinka kawai kai shiru, don Allah kada ka ce komai. Bayanin da kai da farko ya wadatar. Wataƙila wasu sun samu labarin cewa ya yi yunƙurin kashe ka ta hanyar sa a kwance maka tayoyin mota. Ya ce, ba na tsammanin haka. Labarin dai da suka samu shine na salwantar min da gidan gonata da ke Tiga da kuma sabon kamfanina da na fara ginawa a Mariri, wanda shi kaɗai ya san da ajandar haka. To akan hakan dai suke so su ji abin da zan ci. Na ce, ai ka ce ka yafe masa, ba shi kenan ba. Mutane ne ba sa son zaman lafiya. Shi kansa na san yanzu yana can cikin jin kunya da damuwa. Ga kuma fargaba irin kallon da mutane za su dinga masa. Ya ce, ai idan har suna gani na ba za su daina bibiya ta ba Amina. Baki san ɗan jarida da naci ba ko? Na yi shiru ina kallon sa. Ya janyo wayarsa da ke kan gado yana faɗin, zuba min abincin. Ina son na fita zuwa gidan Hajja, ina jin fargaba wallahi. Na fara haɗa masa abincin a tsanake. Na ce, an kira ka a waya, ka gani ko? Yana duba waya ce, Hadiza ce, yayarki. Na dube shi cikin natsuwa. Hadiza kuma? Ya ɗaga kansa a hankali yana sa wayar a kunnensa. Kiran ta yi. Kaina ya kulle da mamakin lamarin. Dama tana kiransa ashe? Sai kawai na shiru domin na ji wannan karan kuma da me take tafi. Gaisuwa suka ita da shi cikin girmamawa har tana tambaya ta da UC. Shi ma ya bata amsa da kulawa, tunda na fahimci da abin da ya shafe ni yana bashi girma. Magana take masa cikin rauni har da rawar murya. Amma sakamakon yadda muryarta ta yi ƙasa ban ji komai ba. Na ji yana faɗin, Allah ya rufe asiri. Insha Allahu za a duba yiwuwar yin haka. Allah ya shirye shi da sauran masu hali irin nasa. Ya kashe wayar yana duba na kafin ya ce, kuna da wani ɗan uwa wanda Allah ya jarabta da rashin ji? Da mamaki mai yawa a tare da ni nace, ba mu da shi gaskiya. Antiya ga nace babba a gidanmu. A maza kuma Usaini ne, Hassan ɗinsa ya rasu. Ya gyaɗa kansa tare da cewa, tana gaya mana wai ɗan uwanku hukuma ta kama shi. Ana zargin shi da damfara wani mutum miliyan 4.5. Na ce, shi ne kuma? Ba zai wuce ɗan uwanta da na sani ba. Ai mamanta ta yi aure a wani wurin, har ta haihu, sannan babanmu ya aure ta. Shi ne kawai abin da na sani. Tunda har mamanta tana auren mahaifinku, ai idan aka kara shi shi ma ɗan uwanku ne, ko ba haka ba? Na ce, don girman Allah ka daina biyo Hadiza. Ba ta da gaskiya fa. Ba zan ɓoye maka ba, ko kwanakin nan ƙaryar rashin lafiya suka shirya da ummansu. Ita Fatin ma bata sani ba. Ka ɗauki kuɗi ka ba su har miliyan 6. Sannan kuma na ji labarin an ce ka bata jari, har tana zuwa Dubai sarin kaya. Kai baka gaya min ba, ita bata gaya min ba. Ko da yake ai ta san bata da gaskiya, ni ba za ta gaya min ba. Wannan ma ban yarda ba, ƙarya take wallahi. Ya yi ɗan jim yana nazari kafin ya ce, ta buƙaci a taimaka mata, kasancewa ba ta da aure. Da na tambayi matakin karatunta ta ce mana ko sakandare ba ta gama ba. A gidanku ke kaɗai ce kika ɗan yi karatu. To kin ji dalilin da yasa na ɗauki kuɗi na bata kenan, da niyyar ta yi jari domin ta tsaya da ƙafafunta a matsayinta na bazawara. Rashin sanar da ke ba shi da alaƙa da wani abu, tunda ni ban iya alheri na fito na yi shela ba. Da takaicinsa na ce, don ka gaya min sai ya zama wani abu? To ta dalilin wa ka san Hadiza? Ina ce ‘yar uwata ce. Ya dube ni a tsanake kafin ya ce, ni ba ‘yar uwata ba ce kenan? Na yi shiru ina kallonsa. Ya girgiza kai bai sake cewa komai ba, ya fara cin abincin da na haɗa masa.
Bakin cikin abin da Hadiza take min ya hana ni sukuni. Sai da na bari ya fita zuwa gidan Hajja tukunna na kira antiya ga na muka gaisa. Na gaya mata magana tariya ta a sabon gida, sannan na sanar da ita irin rashin mutuncin da Hadiza ke yi. Ta ce ai ɗaurin gindin babarsa ta samu. Auren suke so su turguɗe miki Amina. Amma idan ba haka ba wannan ai zubarwa da kai mutunci ne. Mutumin nan yana yi masa kara da kawaici. Har sai sun ƙure haƙurinsa ta zubar mana da mutunci wallahi. Na ce anti ya gani ina ganin kawai zan je gidan mu yi wacce za mu yi da su. Gaskiya na gaji da abin da take min wallahi, ba zan jure ba. Ta ce kar ki je, yin hakan zai iya ɓata masa rai. Ai mai hankali ne shi, ya san komai. Kawai yana biye mata ne. Na tabbata idan ya gaji ko sauraron ta ba zai ƙara yi ba. Ki zuba mata ido kawai, saboda idan kika yi magana za a ɗauka ke ce kike hana mijinki yin alheri. Shi ma kuma tunda bai gaji ba, ai kuɗinsa ne, ba naki ba. Mafarin samun matsala ta da Hajja ƙin komawa ta Legas. Kamar yadda ya zo yana gaya min sun yanke shawara ita da shi akan na koma can don kula da Hauwa a matsayina na wadda ta yi haihuwa uku. A cewar Hajja duk da Hauwa nurse ce, ai bata taɓa haihuwa ba, balle ta ce ga yadda take. Kuma ko da ta zo haihuwa yana da kyau a ce akwai wani a kusa da ita. Lokacin da ya zo yana gaya min kawai jinsa nake da kunne, domin na tabbatar da cewa zamana ne ba a buƙata a nan ɗin. Saboda ya kafe kai da fata ba za mu tattara mu dawo nan gaba ɗaya ba, dole wata ta koma can tare da shi. Na farko dai Hauwa ba yarinya ba ce, a lissafin ma shekaru ta ɗara ni da kusan shekaru 4, sannan kuma wace irin haihuwa ce bata gani ba. Idan ba a shigo da son zuciya ba, ina ganin ita kanta ma za ta iya karɓar haihuwarta. Idan ta kakare, akwai asibiti sai su je can. Zamana babu wani abin da zai amfana, tunda ba wani shiri muke yi ba. To kamar da yadda ya nemi alfarma wurin inna uwa ne, ina ganin shine maslaha kawai. A kai mata dattijuwa daga can danginsu. Da har Hajjan ta amince da shawarar da ya yanke, kafin ya bar gidan ta kira inna uwa ni suka yi magana. Ita ta rusa shirin, ta ce ita dai hankalinta sai ya fi kwanciya Hauwan ta dawo kusa. Har da yin kuka tana gaya Hajjan ai ta je ta taya ni renon ciki har sai da na haihu tukunna. Wannan dalili ya sa Hajja ta ce ya gaya min na shirya idan zai koma sai mu tafi tare. Kuka sosai na dinga ina faɗin ba a yi min adalci ba, domin sai da na shekara ɗaya a can kafin Hauwa ta tare. Me zai sa kuma yanzu a ce min na koma saboda wani dalili da bai shafe ni ba? Iyakacin gaskiya ta na gaya masa ba wai ina bakin ciki da haihuwar da za su yi ba ne. Ina ganin kamar akwai son zuciya a wannan hukuncin, duk da Hajja ta wuce ta nemi alfarma a wurina in turje mata. To amma na riga na gama tabbatarwa da kaina cewa wannan hukuncin ita ma ta yanke shi ne domin sa rai da kuma faranta a 'yar uwarta. Ai ya gaya min tunda aka samu cikin ta rasa sukuni. Idan zai yiwu ai sai ta sake koma ta zauna mata kamar da yadda ta zauna min. Ai ba hujja bace a cewa dole sai na je na zauna tare da ita, tunda suna da yadda za su yi. Rarrashin duniya babu irin wanda bai min ba, na ce ni fa ba zan bi shi ba. Domin da muna abin arziki da ita ne ma da sauƙi. To kuwa ta ciki na ciki ne. Me zai sa na je na bautata mata daga baya kuma wani sharrin ya bullo? Ya nuna ai saboda shi zan yi. Idan ma bai isa ba to na bi umarnin Haja kamar yadda ta buƙata kada na bijire. Na ce ai ba ra'ayinta ba ne ita ma. Ta yanke haka ne domin ta faranta a 'yar uwarta rai. Kwana da yini muna ta abu ɗaya, domin duk ta inda ya biyo na san hanyar da zan zame kaina na nuna masa ba hurumi na ba ne. Nema lokacin da na haihu 'yar uwata Hadiza ce ta zauna min. Na kuma gaya masa ko da wasa kada ya sanar da mahaifina, domin yin hakan zai janyo masa matsala mai girma, saboda na riga na san halinsa sarai. Ita ma antiya ga na ban gaya mata ba, duk da mun yi waya da ita a ranar, mun tattauna matsalar da ta shafe mu, amma har muka yi sallama ban faɗa mata magana ba. Da yamma sai ga Hajiya Saratu, na karɓe ta hannu biyu sosai muka gaisa. Dama can muna girmama junanmu, akwai kuma kunya da kawaici. Sannan ina ganin darajarta sakamakon tana da sunan mamana. Shi yasa ko da ta fara min magana ban iya jayayya da ita ba. Kawai na yi shiru ne saboda ina jin nauyi na ce mata ba zan koma ba. Yanayin da na shiga ya nuna mata cewar ban yi na'am da abin da suke so ba. Jiki ba kuzari muka yi sallama ta tafi. Sai da ya shigo gidan yake tambaya ta, Hajiya Saratu ta zo? Na ce masa eh. Daga haka ban sake wata magana ba. Ya dinga bibiya ta yana so ya ji abin da muka tattauna da ita. Ban ce masa komai ba. Sai da daddare tukunna ya kira ta a waya. A gabana suka yi. Yana jin sautin magana ta tana cewa da shi idan zai yiwu kawai ya haƙura, tunda abu ne na lokaci. Hauwan ta dawo tunda haka suke so. Saboda ita ma tana ganin kamar idan aka ce dole sai na koma can, gaskiya an shiga haƙƙina. Idan ta haihu a nan, sai a yi taron suna, sai ya tsara yadda zaman zai kasance. Idan ma za mu riƙa zuwa can ne muna yi masa wata shida shida mu dawo, hakan zai fi alheri. Na fahimci azancin Hajiya Saratu.
Kuma kamar yadda ta zo da sasanci a wannan gaba zan iya haƙuri. Tunda ta ɓangarensa sun dage ya haƙura ta dawo nan ɗin har ta haihu. Abu ne na lokaci kaɗan. Bayan ta haihu sai mu raba, na je na yi wata 6, idan na dawo ita ma sai ta je ta yi nata watannin. Ya karɓi shawarar ne saboda gajiya da ja in ja daga kowane ɓangare. Amma na fahimci dan baya da zai yi ne ya amince ya fara shirin komawa. Sai dai cike yake da jin haushi na. A cewar ni ce ya kamata na dubi halin da zai shiga. Amma kishi da son rai ya hana ni yin abin da ya dace. Shiru kawai na yi ban tanka masa ba. Har ya kammala shirinsa babu cikakkiyar jituwa a tsakaninmu. Na yi ta so mu rabu cikin girma da mutunci yana bijirewa. Haka na zuba masa ido har ya kammala shirinsa ya tafi, babu wadatacciyar sallama a tsakaninmu. Bayan tafiyarsa da kwanaki 3 Hauwa ta dawo. Gidan Hajja ta sauka. Na samu labari ne a wurin Hajiya Saratu a lokacin da na kira ta a waya da kuma suturuna na can da aka kawo min. Na kira Hajiya Saratu ne a waya domin na sake wanke kaina tunda ita ta fahimce ni. A ranar kuma na kira shi duk da bai neme ni ba, amma na san yanzu ya huce daga fushin da yake yi. Tunanina ne ma ya rabu kashi biyu. Ban sani ba da UC ya koma ko kuma ya bar shi a gidan Hajja. Na san dai da wahala ya bar shi a can ɗin saboda makaranta kuma akwai sabo mai yawa a tsakaninsu. Zamansa a tare za su ɗebe wa juna kewa. Wallahi ban zaci abin ya kai haka ba. A gani na ban cancanci haka ba a wurinsa. Idan fa da adalci. Shi ma ya so kansa. Idan kullum zai dinga zuwa nan yana koma yana da ikon yin haka. Tunda jirgi ne kawai ba shi da shi, amma yana da kuɗi kuma yana da alfarma a ko'ina. Idan ya so duk ƙarshen wata zai iya zuwa ya mana sati ɗaya ya koma. Wasa-wasa dai kwanaki 10 kenan da komawarsa bai kira ni a waya ba, kuma bai amsa kirana ba. Abin ya fara damuna. Wannan aikin gaskiya ne da ganga. Eh mana, sa rai da ganga. Domin kowa ya ji wannan batun ya san son zuciya ne. Sai kawai na rabu da shi. Dama sau tari idan yana irin wannan fushin na bashi haƙuri ya ƙi ji share shi nake yi. Domin daga zarar ya fahimci damuwata akan abin da yake sai ya sake tsanantawa. Daga na watsar da shi kuma sai ya fara neman shiri. Sabgarsa na fita saboda na tabbatar da cewa ban yi abin da ya kai amin irin wannan wulaƙancin ba. Sati guda ban neme shi ba. A ranar Litinin da misalin ƙarfe 3:30 na rana ya kira waya. Lokacin ma tana hannun Yusra tana gyam ta kawo min. Babu damuwar komai na gaishe shi cikin nutsuwa. Domin idan na nuna masa na ji ciwon abin da ya min zai ji daɗi, tunda haka yake so. Ashe dalili ne ya sa shi kira na, ba wai ya kira ni domin ya ji ya nake ba ne. Ƙanin mahaifin Hauwa ne ya rasu. Shi ne za a yi ayari har da hajjan gobe zuwa can Bauchi. Shi ne yake bani umarnin na shirya gobe da wuri, direban gidan Hajja zai zo ya ɗauke ni mu tafi. Tunda ni nan bai ajiye min direba ba, sai dai gidan cike yake da masu tsaro. Jan gaisuwar mutuwa ce sa ban yi jayayya ba, na ce masa to kawai. Bai kuma jira komai daga gare ni ba ya datse waya. A raina na ce za ka yi ka gama. Ina zaune ina zulumin yadda zan shiga cikin dangin Hauwa, da wani irin ido zan dube su, domin dai Hauwa ce tasu ba ni ba, bai zama lallai su fahimci haƙƙina ba tunda ita ce ‘yar uwarsu. Idan kuma na ce ba zan je ba zai iya zama wani gagarumin laifi ta yadda za a kama ni da hujja a ce ni ce ba na son zaman lafiya da Hauwa. A daren na kira Antiya Gana na gaya mata, ta yi min fatan alheri, na sanar da babanmu, shi ma dai addu'a zuwa lafiya da dawowa lafiya ya mana. Da safe da wuri muka shirya, dan ba mu kai ga karya ba ma direban ya iso. Haka muka tafi da abin karin can gidan Hajja, idan mun je sai mu karya kafin mu tafi. Ban samu wata tarba muhimmiya daga wurin Hajja ba, babu wannan ƙaunar da nake gani a cikin idanunta. Babu dai ƙyama kuma babu sakin fuska. Muka gaisa kadaran kadahan. Ɓangaren Hajiya Saratu babu wata matsala, sai ma rashin jin daɗin abin da Hajja ta yi da ya bayyana a fuskarta. Ban nuna damuwata a sarari ba, na danne ta. Dama na riga na san duk daren daɗewa inna uwana sai ta faraka tsakanina da Hajja. Tunda a zahiri ta fito ta nuna kishin haka. Amma ni a ganina abin da na bai kai a ce kowa ya kasa min uzuri ba, sai dama idan da wata a ƙasa. Na ji daɗi da ban ajiye ba balle na fargaba wata matsala ta kutso ta rabuwa na yi da na sani. Zan kuma kiyaye faruwa haka, tunda dama da soyayya Hajja nake gadara kuma an shiga tsakani. Ko da Hauwa ta fito a kintsa cikin shiri har da 'yar ƙarama akwati. Ne kan ban yi guzurin komai ba. Sai a lokacin na tuna fa za mu iya kwana, tunda gidansu ne, ba zai yiwu a ce mu je mu dawo a ranar ba. Ba yabo ba fallasa muka gaisa, ta zauna a kujerar da Hajja ta tashi tana duba wayarta. Na dinga nazarinta a fakaice. Ta ƙara haske ƙwarai, abin ka dama da farar fata ta yi ɓulɓul irin na mace mai yaron ciki. Duk wannan ramar babu ita, ƙirjinta ya ciko sosai, kamar wadda take rayuwa a ƙetare.
Na ɗan janye idona a hankali ina sauke ajiyar zuciya, ina nazarin yadda za ta kaya. Domin dai ni ba zan ce direba ya mai da ni don ɗauko kaya ba. Idan kwanan ya kama dole in nemi shop na sai koda a baya ce. Zaman mota ya sa kafafun Hajiya yin tsami, da kyar ta iya fitowa daga mota tana kukan kafafunta na mata zugi. Ni na taimaka mata muka shiga gidan. Hajiya Saratu da ita Hauwan suna bayan mu. Yusra kuma tana gefe na riƙe da jakata a hannunta. To an ce duk inda mai kuɗi yake yana da wani irin kwarjini da haiba. Abin da ya faru kenan. Saukar mu a gidan rasuwar ke da wuya, maza daga waje suka dinga shigowa suna gaishe da Hajja. Ni kaina wasu daga cikin dangin Hawan sun mutunta ni. Gaisuwa ta mutunci muka dinga yi da su, waɗanda na fahimci kuma ban ishe su kallo ba, ni ma bana kallon su. Amma na yi ƙoƙarin samun inna uwana a gefe na gaishe ta, domin sai sata kallo na take, kuma bata ce min komai ba. Ta amsa ba yabo ba fallasa, sai na ja gefe guda na kame kaina, Yusra na gefe na. Dan ma Allah ya min kwarjini da haiba, da ban san abin da zai faru ba. Akwai wasu da na lura suna ta shige da fice a ɗakin da aka sauke mu, kuma na fahimci sa'annan Hauwa ne, irin 'yan uwan nan da aka tashi tare. Ɗaya dai daga cikinsu da ta gaza haƙuri, ta dube ni da ɗan murmushi irin na munafurci. Sai ta kalli Hauwan da ke kwance lakadan tana lasan lemon tsami saboda yawon da yake cika mata baki. Tana tambaya ta wai Yusra ‘yata ce? Dan an ce dama ina da yara biyu. Sai ta bata amsa da cewar ita ma bata sani ba. Hajiya Saratu da ta fahimci kamar da cin fuska ta yi tambaya, ta ce Sadiya idan ita ce sai me? Ina ce ke ma kina da ‘yan matan yaran nan. Da Allah ku dinga yin shiru dangane da abin da bai shafe ku ba. Tana dariya ta ce Anti Saratu daga tambaya sai a yi min fasara? To a yi haƙuri. Ta ɗauki wani flas da yake cike da funkaso ta fice daga ɗakin. Hajiya ta ɗan dube ni a natse, ta ce wai ni Amina wannan yarinya wace ce ne? Na ce yarinyar Sahura ce Hajiya. Ai ta jima a hannuna tun tana ƙanƙanuwa. Ta ce ayya, ai shi Yusi ya ƙi zaman nan fafur, da baban nasa zai tafi har da kuka sai ya bi shi. Shi ma ya ɗaure masa gindi wai saboda makaranta. Murmushi ne a hankali, na ce ni kai na Hajja na manta yaushe rabon da na ga Yusi. Ko gidan da na tare fa bai zo ba. Ta ce ai duk laifinku ne, kun yi abu a ƙunshe. Waye zai san halin da kuke ciki? Ina sana ma ban zo ba. Da ya min jagora na duba gwaggo na yi dawowa ta gida. Da mamaki a tare da ni na ce Hajja, Yusi ne ya miki jagora har gidan gwaggo? Ƙwarai kuwa, shi da direba na. Kafin su tafi shi ma baban nasa sai labari ya ji mun je mun dawo. Na yi ƙasa da kaina cikin jin nauyi, na ce ki yi haƙuri Hajja, hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allahu Rabbi. Ta yi shiru bata ce komai ba. Hajiya Saratu ko sai murmushi take. Ta ji daɗin yadda Hajjan ta saki fuska har muna hira. Wannan ya nuna mana ko da asiri har yanzu akwai sauran ƙaunata a cikin zuciyarta. Sai bayan isha tukunna muka tafi gidan inna uwa ne. Dalilin gidan da aka yi rasuwar ya cika da jama'a, kasancewa gobe ne za a yi addu'a sadakar uku. Babu nisa a tsakanin gidan mutuwa da gidan su Hauwa. Gaba ɗaya muka tafi can ɗin har da ita. Hajiya ta ce gobe da wuri idan an yi addu'a sai mu kama hanya mu tafi gida. Sosai na ji daɗin hakan. Don haka inna uwana tana shigowa ta gaya mata abin da ta yanke sai ta nuna rashin jin daɗinta. A sai da ta gaza yin shiru tana gaya mata ita idan ta ji mata me yasa take wata da watanni. Ina laifin mami sati ɗaya sai mu tafi. Jan abin da ta ce ya sa min fargaba don gaskiya bana son ko kwana ɗaya mu ƙara a garin bayan wadda Hajjan ta yanke. Yanayin yadda uwani ta nuna ɓacin ranta ya sa Hajjan ta ce idan an yi addu'ar gobe jibi sai mu tafi. Lokacin da duk wanda ya kamata a gaisa da shi an gaisa. Duk da hakan dai inna uwani bata ji daɗi ba. Ta so a ce mun zauna mun yi sati guda kamar yadda ta buƙata. Jin shawarar da suka yanke yasa na fara tunanin nema wa kaina mafita. Dole gobe mu sake shiga cikin mutane. Ba zai yi in koma da kayan jikina ba. Ba don komai ba sai don na siya kaina mutunci. Na gaya Hajiya Saratu abin da yake da akwai da buƙatar son taimakon jagora mu fita a daren, tunda da sauran lokaci dare bai ba. Hajiya ta kama faɗa sosai irin wanda bata taɓa yi min ba. Gaba ɗaya ta ƙi karɓar uzurina. Tana faɗin ai na san babu yadda za a yi mai tafiya irin wannan mu je mu daha a rana. Na ce mata mantawa ne, sai da muka fito daga gidan tukunna Allah ya tunasar da ni. Ina jin inna uwa ne da tunda muke magana bata ce komai ba, sai da ta ji Hajjan tana min faɗa tukunna ta sanyo baki. Wai ko dai bana son zuwa aka tarsasa ni. Takaici da ɓacin rai bai bani na sake wata magana ba. Na yi shiru kawai da bakina, ina mamakin yadda yanzu gaba ɗaya Hajja ta daina fahimta ta, ta kuma daina tausaya min. Haka dai muka fita ni da Hajiya Saratu, ranmu duka a ɓace, domin ita kaɗai ce ta dubi uzurina ta kuma fahimce ni. Ita Hauwa ma bata iya cewa komai ba, har aka yi magana aka gama, kuma tana kwance a wajen, amma uffam bata ce ba. Direban da muka zo da shi ne ya fita da mu.
Garin ba bakon Hajiya Saratu ba ne, ta san wurare da yawa. Da haka ba mu nisa da hawa titi ba muka ci karo da shago a ɗaya hannun. Na ce wa magaji direba ya shigar da mu ciki. Dogayen riguna na siyo mana ni da Yusra, na haɗo da hijabai biyu da takalmi flat. Ko rabin awa ba mu ba muka koma gida. Hajiya Saratu tana ƙara tausata, don gaskiya yanayinta gaba ɗaya ya nuna takaicin abin da ake min. Tana gaya min ita kanta ta rasa abin da yake damun Hajja. Dan ta fahimci kamar tana shakka inna uwana a ɗan tsukin nan. Dalilin ma da yasa ta fara ɗora zarginta a kanta. Na nuna mata babu komai kawai, amma a can ƙasan zuciyata abin ya yi min ciwo ƙwarai da gaske. Zan yi ƙoƙarin ganin na taushi zuciyata har mu tafi wani abu bai faru a ɓangare na ba. To Allah ya sa, dan Hausa sun ce siga ba ta barin bango, yau da gobe kuma sai Allah. Ni dai na san Amina babu haƙuri, haka take kamar zawayi, ga kuma kishiyata ta mai son tsokale-tsokale ce. Allah dai sa a wanye lafiya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.